To jama'a, ɗazu shugaban ƙasar America, wato Trump, ya yi meeting da shi da ƙungiyoyin NATO, wato ƙasashe wanda suke ƙarƙashin NATO, wanda kuma wannan meeting ɗin ya fito ya tabbatar da dukkan ƙungiyoyi, wato dukkan ƙasashen da suke ƙarƙashin NATO, ya nuna musu cewa duk lokacin da jirgin Rasha ya yi shawagi ko kuma ya keta sararin samaniyar su, to su harbo wannan jirgin. Abin da ya faɗa kenan, ya ce su harbo wannan jirgin, kuma sannan ya ba sojojinsa dama cewa duk lokacin da Rasha ta kai hari kan wata ƙasa wacce take cikin ƙungiyar NATO, to su afkawa Rasha. Wato hakan ya biyo baya ne a 'yan kwanakin baya, sama da sati 3 idan ba ku manta ba, ya kai hari Poland, ya kai hari a makotiyar Poland, ina na manta wannan ƙasar. Wato dai duk ƙasar da yanzu ake so a girke masa sojoji wajen yaƙarsa, saboda an ga Ukraine ɗin yanzu sojoji ba za su girku ba, kuma makamai ma ba za su ajiyu ba, saboda duk lokacin da suka je suka yi dakon makamai, suka haɗa Ukraine makamai, suka zo suka ajiye shi a cikin Ukraine, to dama ƙasar Rasha tana kallon shi, tana kallon inda aka ajiye shi, za ta harbo missile ko kuma ta yi amfani da jirgi ta zo ta tarwatsa wannan makaman. Idan aka shigo da sojoji, wato sojojin NATO wanda suke taimakawa Ukraine a ƙarƙashin ƙasar Ukraine, to wa'annan sojojin tun kafin a fitar da su filin daga, ƙasar Rasha za ta yi amfani ta tarwatsa wannan sojojin ko kuma wasu abubuwa. To sai suka gano, sai suka zo suka fara girkewa a Poland, suka fara girkewa a ɗaya ƙasar nan ta bakin boda da Poland, wanda ita ma tana cikin ƙungiyar NATO. To tun daga wannan lokacin idan suka ajiye ko kuma suka kai makamin, shi kuma shugaba Putin, shugaban ƙasar Rasha, zai yi amfani, sojojin Rasha za su yi amfani da jiragen su su kai hari wannan ƙasar, su lalata wannan makaman, kuma su lalata wannan sojojin da ake yunkuri a kai su cikin Ukraine domin a yaƙi ƙasar Rasha. To Trump, shugaban ƙasar Rasha, ya yi amfani ya kai hari ba so ɗaya ba so biyu ba, sama da wajen sati 3, duk yunkurin da suka yi sai ya kai hari ya lalata mu shirinsu. To Trump ya yi amfani, wato ya so ya zauna da shugaban ƙasar Rasha, ko kuma ma an zauna ɗin wajen yadda za a yi a sulhu, wajen yadda zai yi dai ya dakatar da shi. Amma da yake shi mai hankali ne kuma ya san su suwaye ne shi, wato mutane ne wanda suna lallaɓa ka ta nan kuma suna marin ka ta nan, wato sun durkufar da kai ta nan kuma suna maka wasu, wato mutane ne masu macizai ne masu baki biyu, nan suna rarrashin ka, nan kuma suna ƙoƙarin kai maka hari, kamar da yadda kuke gani suna yi, kamar yadda suka yi a ƙasar Lebanon, kuma kamar yadda suka yi wa Iran wajen sulhu. Duk da dai an yi sulhu, bayan sulhun ma an share sama da wajen wata suna kai wa jamhuriyar musulunci hari, jamhuriyar musulunci tana kakkaɓewa. To irin wannan sulhun suka so su yi masa. To shi kuma da yake ya gane, ya karɓi sulhun kuma an yi sulhun da su, to sai suke amfani da wannan ƙasashen na ƙungiyar NATO, suke ajiye makamai, suke ajiye bamabamai, suke taimaka Ukraine da shi, ko kuma suke kai hare-hare ta nan. To shi kuma tun daga wanda ya gano suna yunkuri, zai zo ya lalata, suna haɗa makamai, zai zo ya lalata, suna haɗa sojoji, zai zo ya kai sojojin. To yanzu dai sun bi ta lallama, sun bi ta lallama, sun fito a hakikanin su. Yanzu Trump ya ba da dama cewa duk lokacin da jirgin Rasha ya keta sararin samaniyar wata ƙasa wadda ke cikin ƙungiyar NATO, ba fa wai ya su kai hari ƙasar ba, a'a, ya bi ta sararin samaniyar ma a harbo shi. To za mu ga yadda game ɗin nan zai ƙare. Kuma dama abin da Putin yake nema kenan. Za mu gani a lokacin da kuma duk wani nasarar su da wani ci gaban su da duk wani abin da suke tunanin cewa suna samu a Ukraine, shugaba Putin sai mamaya yake, kuma sai ƙara samun nasara yake yi a Ukraine, sai mamaya yake ta yi, sai ƙara samun nasara yake ta yi, sai ƙwace guraren arzikinsu yake, tonan mai, tonan zinari, wajen waye maki, duk dai gun da suka tabbatar da cewa guri ne mai amfani a wajensu a Ukraine, wanda ƙasar Turawan suke yaƙi dai shi, ko kuma suke so idan sun ci nasara su yi amfani da wannan gurin. To shugaba Putin ya ƙwace wannan gurin, ya ƙwace shi ga baki ɗaya. Sun rasa yadda za su yi dai. Yanzu sun yanke shawarar cewa fito na fito za su yi da shi, kuma fito na fito ba zai yi ba. Shine ta hanyar da suka ɗauka wajen cewa duk lokacin da jirgin Rasha ya keta sararin samaniyar NATO, to a harbo shi, kuma duk lokacin da ya kawo hari wata ƙasa wata ke cikin ƙungiyar NATO, to a kai masa hari. Kun ga wannan already tamkar an shirya faɗin ne, an kira faɗan ne a yi shi. Saboda haka sai mu yi ta yi wa Rasha addu'a, Ubangiji Allah sa ta babbake su, Allah ya sa ta babbake su, Allah ya bata nasara akan sojojin NATO, ta yi dugu-dugu da su, ta yi dugu-dugu da ƙasar America, har ma Ukraine din. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. A dubu yanzu wa'annan wawayen dolayen, wato Nuhu Ribadu da shi da wannan Buba Shehu ɗin, yanzu turowa da suka yi aka kama wa'annan yaran yan ƙanana wanda ba su wuce shekara 20 ba, su wuce 'ya'yan cikin su ba. Su yanzu gani suke yi fa kafafa suke yi, su suna da mulki, suna da iko, suna da izza. Su fa yanzu wani murna suke yi sun sa an kama, ko wani daɗi ma suke ji sun turo an kama. Yanzu dan girman Allah, wannan ba abun kunya ne a tattare da ku ba?
Idan har kuna so ku nuna mana ku manya ne, kuna da sama, don ubanku wannan ta'addancin da yake damu mu, ku yi mana maganin sa mana. Duk da dai bakin ku ɗaya, duk da dai bakin ku ɗaya. 'Ya'yan tsinannu kawai, ku ana so a yi amfani da ku a ɗan kwantar da hankali bayan zaɓe, a yi amfani da wasu munafukan malamai da wasu munafukan sarakuna, shikenan a ce an samu zaman lafiya. Bayan zaɓe an mai da manoma, saboda su kuma daman yunwa ta dame su da takaici da kaɗaici da rashin abinci, wanda suka koma suna rayuwar gudun hijira. In an ce an yi sulhu, shikenan su je su saki jiki, su saki jiki, su yi noma, su ci gaba da kiwon su. Sai bayan an yi zaɓe kuma kwatsam a zo a yi ta kashe su, saboda su ba su da kowa sai Allah. Shine kuka turo yara sun dan fara fitowa suna dan nuna muku, su ma da yake matsorata ne, kun fara fitowa kuna bi kuna kama su. To don uwarku, akwai wanda ya kamata ku bi ku kama din, me yasa ba za ku je ku kama su ba? Ai su CP on top da shi wannan Garba, wannan mahaukaci ya ga Jabir Kaura, mahaukacin yaron nan na Maiduguri, da wancan mai katon bakin na ina ne wanda nake yawan ganin shi na yawan babati, ai ba shi ya kamata ku zo kama ba. Ai ga Kibana nan, ga Kibana nan, ai shi ya kamata ku zo kama. Kuma kun rabu da shi saboda yana da hujjoji, kuma komai sai ya kamo, kuma ba ku isa ku karyata sa ba. Kuma gashi sannan barista ne, babban lauya ne, saboda kun tabbatar da cewa duk da kuna mulki din, kun tabbatar da cewa zai ja, za ku ja, kuma kuna ba ku san wanda ya tsaya masa ba. Amma kun zo kuna kama 'ya'yan talakawa saboda sun zo suna faɗan gaskiya. Kuma duk abin da suka faɗa a kanku, na rantse da Allah, idan kafa kyamara suka yi suka dinga zarfa muku ashar, suka dinga zarfa muku ashar, wallahi sun yi daidai. In dai wanda ya san arewa, ya san rikicin arewa, ya san meye matsayin ku akan arewa, na rantse da Allah, idan ba in kafa bidiyo kawai suka yi, ba abin da suka yi, zagin ku kawai suka dinga yi, uwarku ubanku, wallahi sun yi daidai. Barantana ma sai sun kawo hujjoji, sun kawo wasu abubuwa, sannan su taru su tsine muku albarka. Amma da yake ku daƙiƙai ne, jahilai ne, wanda kuka tabbatar da cewa kuna da iko a kansu, za ku je ku dakkasa musu duka, ku sa su a bursin, ku tabbatar da su ba su da kowa, su za ku je ku kama. Amma waɗanda suke da hujjoji, suke kawo muku hujjoji irin suke bana, suke kawo muku hujjoji, su ne kawai abu a su wannan ba za ku yi ta su ba. Saboda komai yana zuwa a tsarace, kuma yana zuwa da hujja, yana zuwa da komai, kuma suna faɗan gaskiya, kuma suna nuna duniya abin da yaran nan ma ba sa nunawa. Wallahi abin da Kibana yake tayarwa a kanka, kai Nuhu Ribadu, da wannan Garba Shehun, ɗan ƴaƴan tsinannu wanda kuka je kuka renu ƴan ta'adda, kuma kuke so ku da su cikin gari, ku da su cikin gari bayan an gama amfani da su, kuma ku ƙara ba su bindiga, ku ƙara ba su dama su ci gaba da kashe mutane. To wannan sabab ɗin wani riga mun gane. Wallahi abin da Kibana yake muku, wallahi abu CP on top da wannan Jabir Kaura ɗin da wancan na ɗayan ba san sunansa ba, wallahi ba sa yi musu. Kuma duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Kun taɓa tunkararsa? Kun taɓa tunkararsa? ‘Ya'yan shegu kawai. Ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Na rantsi da girman Allah, ku je mana. Ba kuna gudaran kuna da mulki ba, ko kuma kuna gadaran kuna da wannan? Ai zaluncin ku ya riga ya fito ƙarar. Ai maganar a ce muku ku azzalumai ne, ku kuna nufin kenan dan kun turo wa'annan an zo an kama su, shikenan sai mu ji tsoron ku, mu ki gaya muku gaskiya, mu ki gaya muku gaskiya bayan mun san. Kai, na rantsi da girman Allah, wallahi yawon duniya ma duniya ne. Wani lokaci ma bincike ma wallahi wani abu ne a duniya. Na rantsi da girman Allah, ni yanzu bana ba. Ai mu tun da muka gano cewa, muka shiga muka binciko cewa ta'addancin nan kirkira mana shi aka yi aka baku, ku kuma kuka ɗauka, kuka rena, kuka ajiye a cikin danginku, a cikin gidanku, a cikin ma'aifarku, suna kashe ƴaƴanku da danginku da ƙannanku. Tunda muka gane wannan, na rantsa da girman Allah, ba ɗan shegiyan da ya kamata mu riga masa. Wallahi ko sauka mutum yayi akan mulkin sa, in dai Allah ya ba mu dama, wallahi sai mun masa hukunci. Allah, wannan zubar da jinin da wannan tarwatsa arewan, da wannan rikitar mana da wannan rikitar mana da arewan da kuka yi, da wannan maraicin da kuka samu, da wannan ta'addancin da kuka zo kuka kirkira wa danginmu, na rantsa da girman Allah, ko sauka kuka yi, ko kun kai shekara 100 ne, wallahi sai mun ɗauki hukunci akan ku. Barantana ma Allah da ba za ku kai ba. Yanda aka yi na Nafal, yadda aka yi na Nafal, bi iznillahi arewa sai mun yi haka, ko kudu ba a yi ba. 'Ya'yan tsinannu kawai. Allah ya samu dace.
Allahu akbar! Bahaushe mai ban haushi kenan, Bahaushe mai ban haushi kenan. Gaskiya, gaskiya muna da saura a cikin duniya, gaskiya wallahi. Wai yanzu nan na ga wani ɗan Najeriya ya kashe Ali Suwaga, wai yana zagin shi. Na rantse da Allah, Ali Suwaga ya hi Tinubu albarka a cikin Najeriya. Ali Suwaga, duk wani Bahaushe ɗan gwagwarmaya, na rantse da Allah, Ali Suwaga, kai, ina fata Ali Suwaga Allah ma ya gafarta ma abinda ya aikata ma musulunci. Wai dan banza, wai ya kashe wai Ali Suwaga yana zagin shi, wai ya koma wata ƙasa yana abin ga. Mi zaka cewa kai? Mi kama ƙasar ka ta Najeriya? Na rantse da Allah, Ali Suwaga ya hi uwarka, ya hi ubanka. Ali Suwaga ya hi Tinubu. Allah tsine mu Tinubu albarka. Amma Ali Suwaga, in na zage shi, wallahi in na zage shi na ci hakkin shi, sai Allah ya saka mishi.
In ni zagi Ali Suwaga, sai Allah ya saka mishi, amma Tinubu na tsine mishi albarka, kuma Allah sai ya kama mun in ɗebe mu Tinubu albarka. Kai dan banza da ka kai Ali Suwaga, mi ka kawo ma musulunci? Wani ƙoƙari kama musulunci? Wani jihadi kama ƙasar ka ta Najeriya? Dan iska, har za ka kai Ali Suwaga ka zage shi. Wallahi Ali Suwaga ya uwarka, ya ubanka, ya yi gaban ƙasar ka Tinubu. Duk wani gwamnonin da ke cikin jihar Najeriya, Allah tsine musu albarka akan Ali Suwaga. Ni Ali Suwaga ina tare da shi, kuma ina fatan Ubangiji Allah sa Allah ma yana tare da shi. Dan iska, wallahi duk wannan matsalolin da ke faruwa a cikin duniya, wallahi mu Ali Suwaga shi ke shahe mu hawaye mu, shi ne muke bibiya, muna samun abin da duniya take tahiya, musamman yankin Gabas ta Tsakiya, yankin musulmi namu, 'yan uwanmu. Dan iska banza, ko wani tsinane aka ba kuɗi sai kuma wai zanka zagin ɗan uwan shi. Wai kahuri ɗan iska ya zo ya miƙa ma kuɗi, wai ka je ka zanka zagin ƙasar ka, kana zagin wai musulmi, kana zagin wai ɗan gwagwarmaya. Ali Suwaga, na rantse da Allah, a nan Afirka na ce all ne nayi, nayi all gabaki ɗaya. Ali Suwaga, ko ɗan jarida wani gwamnati ta ɗauki nauyin shi, wallahi bai yi ƙoƙarin da abin da Ali Suwaga ya ba. In iska muna hukai, duk uban da ya ƙara zagin Ali Suwaga, zan koma ɗan gwagwarmaya akan Ali Suwaga. Uban da ya ƙara zagin Ali Suwaga, sai na gama da uwar shi na tsine mata albarka. Ali Suwaga ni ɗa ne, ɗa ne kuma ya kai ɗa. Eh, saboda duk inda ya leƙa sai kaga ya hika sanin wajen, duk inda ya faɗa sai ya nuna ya hika sanin wajen. Ni ɗan Nijar ne. Ali Suwaga in yana post akan Nijar, na tabbatar cewa sai ya nuna ya hini sanin Nijar, ya hini sanin siyasar duniya. Banza, ɗan iska, kuna ta tona muku asiri. Wani ɗauki ne ka kawo a cikin Najeriya, kai da ka kai Ali Suwaga kana zagin shi? Allah tsine maka albarka, da asara.